Martaba FM kuke kallo da sauraro a kan adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM gami da Zino FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewar bayan hukuncin kotun da ya tabbatar da nasarar Nasir Yusuf Gawuna a matsayin zababben gwamnan jihar Kano, gwamnan jihar da kotu ta soke nasararsa ya ce za su ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun. A jihar Bauchi ma kotun ce ta tabbatar da nasarar zababben gwamnan jihar Bala Muhammad. Can kuwa a jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne ke ja in ja kan wanda zai wakilci ƙasar a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da yake gudana a yanzu haka.
Ke a yanzu da suka naɗa wani ya jagoranci Nijar, Allah mishi albarka, Allah sa ya yi taro lafiya ya kare ya dawo cikin ƙasar mu lafiya lau. Amma mun yi tur da Allah wadarai da horon shi da Hashimi Masa'udu da sauransu masu ruwa biyu.
To sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Suleiman Ibrahim Modibo. A jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar ce ta ce ta tabbatar da nasarar da gwamnan jihar Bala Muhammad na jam'iyyar PDP ya samu a zaɓen ranar 18 ga watan Maris da INEC ta sanar da shi a matsayin wanda ya ci zaɓen. Ɗan takarar gwamnan jihar a jam'iyyar APC Sadiq Abubakar da jam'iyyarsa ne suka shigar da ƙara gaban kotun, suna masu ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ya ba Bala Muhammad nasara. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar APC da ɗan takararta suka shigar. Tana mai cewa babu wani ƙwaƙƙwaran dalili na soke zaɓen saboda an gudanar da shi bisa ƙa'ida. Jam'iyyar PDP a jihar ta yi maraba da hukuncin, inda ta ce ta ji daɗinsa kuma bai zo mata da mamaki ba. Alhaji Yanuwa Zainabari shine mai magana da yawun jam'iyyar a jihar Bauchi, ya tabbatarwa da Martaba FM cewa ba su da wata fargaba ko da APC sun ɗaga ƙara zuwa gaba. Jam'iyyar APC da ta sha kayi a kotun ta bakin ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Shehu Aliyu Musa ya ce za su ɗaga ƙara cikin ƙwarin gwiwa domin su ga sun ƙwato nasarar da suke ganin an yi musu fyaɗenta. Can ma a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar ce ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin halattaccen gwamna. Haka zalika kotun ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen da ya gudana a ranar 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata na shekarar 2023. Jam'iyyar APC ce ta shigar da ƙara a gaban kotun tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf. Kotun ta bayyana hukuncin na ranar Laraba ne ta hanyar manhajar Zoom cikin wani tsatsauran yanayi na matakin tsaro a birnin na Kano. Mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebe ita ce shugabar kotun wadda ta jagoranci alƙalan kotun guda uku wajen yanke hukuncin. Gwamnan jihar ta Kano, Abba Kabir Yusuf, ya ce ba su gamsu da hukuncin ba kuma za su ɗaukaka ƙara. Amma ya ce hukuncin na kotu ba zai hana su ci gaba da ayyukan alkhairi da suka ɗauko wa Kano ba. Tuni dai rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta sanar da sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 bayan sanar da hukuncin kotun a jiya Laraba. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. Shugaba Vladimir Zelensky na ƙasar Ukraine ya zargi Rasha da cusawa ƙananan yaran Ukraine da ta sace tsananin ƙiyayya ga ƙasarsu tare da kawo ƙarshen duk wata alaƙa da 'yan uwansu na jini. Zelensky ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 da yake gudana a birnin New York. Shugaban na Ukraine dai ya daɗe yana caccakar Rasha kan kwashe dubban ƙananan yara da take yi daga yankunan ƙasarsa da ta ƙwace. Lamarin da ya sa kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta bayar da sammacin a kamo mata shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. To can kuwa jamhuriyar Nijar, game da taron na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a ƙasar Amurka yanzu haka, 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne ke ci gaba da yin ja-in ja kan wanda zai wakilci ƙasar a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da yake gudana a birnin New York na ƙasar Amurkan. Daga jamhuriyar Nijar ɗin ga ƙarin bayan da wakiliyarmu a ƙasar Maryam Usman ta aiko mana.
Babban taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya wanda ya haɗa ƙasashe na duniya a birnin New York da ke a ƙasar Amurka karo na 78 ya haɗa ƙasashe na duniya. Ƙasar Jamhuriyar Nijar ma ba a barta a baya ba, domin ta aika ministan harkokin wajen nata wanda shine zai wakilce ta, Malam Bakari Saidu Sangare na gwamnatin riƙon ƙwarya na kwamitin ceto. A yayin da ɗaya dabara ƙasar Faransa ke ikirarin aika Hassoumi Massaoudou na kifaffen mulkin jamhuriya ta bakwai domin ya halarci taron ya wakilci ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To ko masana suke hangen wannan lamari? Malam Isuf Kado da hoshin baki.
Horon shi mine ne take da a Mali, mine ne take da a Burkina? Horon shi babu inda take cin karanta babu baka sai a Niger. Kaga zan ɗauki maka abu biyu kaɗai ya isa. Yau uranium kin da ake hudda daga Niger shine ƙarfin Faransa, shine take saida ma ƙasashe da yawa, shine kai ta yi kuɗi, take samun albarka da yawa da wannan uranium kin namu ne. Ya zama to kuma fanni na biyu, ruwa ma na Niger wannan wanda muke sha ruwan mu ne. Muna da society kinmu wadda take ta Niger ce, kai privatize, aka saida ma wata society wadda ake ce ma Veolia, ita take saida ma Nigeria ruwan su na Niger kuma suke samun babban riba. To in aka ɗauka kuma wani fanni, in kara maka bayan na biyu, in kara maka da uku, akwai wannan Malam Bolore, shi ne yake da Soniloga. Dukkan abin da mota an ta shigo Niger akwai abin da ake zuba mushi. To ka gani banda shi Orange an saida ta saboda ta koma zamani, ta koma society ta telefoni ta Niger. Satom in ka diba ka gani abin da suke samu, kama riba da suke samu bisa aikin da suke a Niger ba kaɗan bace ba. Kenan bisa wannan bayewa horon shi ta huta daga Niger a cikin ladima.
Duk da cewa al'ummar Nijar na ta kiraye-kiraye na ganin an raba kaya da ƙasar Faransa kamar yadda aka yi a Mali da Burkina Faso, har kawo yanzu abin ya citira. Ko menene haka? Ibrahim Manzo Jallo, dan jarida da ke bibiyar lamarin ƙasa tun bayan juyin mulki, yana mai cewa.
A harka diplomasi haka international ba haraka ce ba san mutum da mutum, haraka ce ƙasa da ƙasa. Niger ƙasa ce wadda cikin Majalisar Ɗinkin Duniya da ita aka komi, kuma taro wanga da aka shekara duka haka nan ne ake game ga ka'idodin Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar jakadan mu wanda a can New York, wanda a jakadan mu ne can, in taron zai tashi ya rubuta takarda ya ba waɗanda za su shiga taron da sunan Niger. Ya riga ya aika kuma suna ci suna nan ana tattauna. To ni ban ga matsalar ba da aka yi ta cici bisa gare suna nan suna kawo rudani, babu wani rudani bisa wannan. Shirme ne wannan, Horanshi ce ta so ta kawo wani rudani ga ba mutane ƙasashe ba su raba. Horanshi ne da waɗannan mutanen na suke son su yi su kawo kamar wasan kara a majalisa.
To ko al'umma ya suka ji wannan labari na wannan taro da kuma ƙasar Faransa take katsalanda a ciki? Ga ra'ayin wasu.
Abun da muke wadi, horon shi yau kamar ƙarya ta ce ta ƙare. Yau ko mine ne, yau deja duniya mu yanzu ta gane Majalisar Ɗinkin Duniya. Tun da yau duniya, tun da wannan taron aka amshi wannan shugaba na transition na waje, na minista wanda ake cewa minista na harkar waje da harkokin da suke faruwa. Yau an karɓe shi a Majalisar Ɗinkin Duniya yau.
Wannan abin da ta yi, ta nemi a tura Hashimi Masaudu. Hashimi Masaudu dama mai ruwa biyu ne, ba mai ruwa ɗaya ba ne. Hashimi Masaudu shine ya ɗauki cewa ƙudurin a zo a yaƙi Nijar a maido musu tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad akan mulki. Su suna nan akan bakansa har yanzu Bazoum ne yake mulki, ba su san ba duniya ta sauya. Mu yanzu mun ci gaba. Alhamdulillahi, wannan gwamnatin sojoji da suka ɗauki mulki a yanzu da suka naɗa wani ya jagoranci Nijar, Allah mishi albarka, Allah sa ya yi taro lafiya ya kare ya dawo cikin ƙasar mu lafiya lau. Amma mun yi tur da Allah wadarai da horon shi da Hashimi Masaudu da sauransu masu ruwa biyu.
Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Usman daga nan Damagaram a Jamhuriyar Nijar.
To da rahoton na Nijar ne ma muke kawo ƙarshen labarai da rahotannin na wannan safiya. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku a kan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen zuwan labaran, sunana Suleiman Ibrahim Madubu da na shirya na kuma gabatar, nake fatan sake kasancewa da ku a wata safiya.